Alhamdulillah, yau dai shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya kammala gininsa wanda ya fara tun a lokacin coronavirus. To kamar yadda kuke gani a jikin wannan bidiyo da hoto, gida ne na jarumi Hamisu Breaker wanda ya fara gina shi tun a lokacin lockdown bayan waƙarsa ta Jaruma ta yi tashi, yayin da ya samu kuɗi sosai akan wannan waƙa. Wannan dalilin ne yasa jarumi Hamisu Breaker ya fara ginin sa, inda ya sayi fili a garin Kano, sannan kuma ya fara gina shi. Zuwa yanzu dai jarumi Hamisu Breaker ya kammala ginin wannan gida nasa, inda kamar yadda kuke gani a jikin wannan bidiyo, gida ne babba, sannan kuma cike yake tsab da kayan alatu, sannan da kayan more rayuwa. A taƙaice dai gida ne babba na alfarma wanda sai manya-manyan masu kuɗi suke gina irinsa. Wannan shi ya tabbatar mana da cewa jarumi Hamisu Breaker fa yana samun maƙudan kuɗi a wannan harkar tashi ta waƙa. Duba da yadda jarumin ya gina wannan gida, sannan kuma yana da motoci ba ɗaya ba biyu ba. Tab, lalle harkar waƙa tana kawo kuɗi. To yanzu ba abin da ya rage ga jarumi Hamisu Breaker saura mu ga ya ɗauko wadda za ta zauna a cikin wannan gida. Ma'ana dai ya zaɓo zinariyar mata wadda za ta kasance masoyiyarsa kuma matarsa, wacce za ta zauna a cikin wannan gida. A taƙaice dai yanzu abin da ya rage ga jarumi Hamisu Breaker shine ya aure. Tun bayan bayyanar wannan bidiyo da kuma wannan hoto na gidan jarumi Hamisu Breaker, jama'a suka fara cece kuce akan wannan al'amari, yayin da wasu ke ta sanya albarka suna masha Allah, inda wasu kuma suke cewa ƙarya ne kai, wannan ba gidan mawaƙi bane ba, kuma musamman mawaƙin Hausa. A inda ɗaya ɓangaren kuma suke cewa masha Allah, to saura aure. Wasu kuma daga cikin waɗanda suke tafka wannan muhawara akan wannan gida na jarumi Hamisu Breaker suna cewa ne saura aure, sannan kuma mu muna so ka aure jaruma Momee Gombe, inda da yawa daga cikin waɗanda suke muhawara akan wannan al'amari suna so jarumi Hamisu Breaker ya aure Momee Gombe ne saboda turka-turkar da suka sha tare da shi da ita. Sannan kuma jarumar ta kasance wadda ta hau waƙar jaruma, wadda dukkanin wata babban waƙarsa idan jarumi Hamisu Breaker zai yi, to yana ɗora wannan jaruma ce, wato Momee Gombe, inda wannan dalilin ne yasa jarumar ta yi suna aka santa a ko'ina. Sannan kuma kowa ya san da cewa shaƙuwa ta kai shaƙuwa tsakanin Momee Gombe da kuma jarumi Hamisu Breaker. A ɗaya ɓangaren kuma wasu da dama suna cewa mun fa ba wadda ya kamata ya aura sai jaruma Rakiya Musa, wato 'yan Nijar. Dukkanin wanda yake bibiyan al'amuran jarumi Hamisu Breaker ya san da cewa yana da masoya guda biyu 'yan mata wanda sun kasance suna son shi da aure. Ba wai iya a fim ba ko kuma a waƙa, har a zahiri Rakiya Musa da Momee Gombe sun kasance suna son jarumi Hamisu Breaker domin dai ya aure su, su zauna zaman aure tare da shi, inda ake tafka muhawara akan wannan al'amari. Rakiya Musa ta kasance ita ma tana matuƙar son jarumi Hamisu Breaker, a inda ita ma Momee Gombe tana son sa. Sai dai kuma sun fara janye jikin nasu ne tun lokacin da suka fahimci cewa fa jarumi Hamisu Breaker yanzu ba aure ne a gabansa ba. Daga nan ne kuma dukkan rigimar ta tsakanin Momee Gombe da Rakiya Musa ta ragu, suka daina rikici akan jarumi Hamisu Breaker. To a yanzu dai bamu san wa jarumi Hamisu Breaker zai aura ba, shin zai aure Momee Gombe ne wadda sun daɗe suna soyayya, wanda ya yi rigima da wani a kanta, ko kuma shin zai aure Rakiya Musa wadda ta kasance tana matuƙar son sa? Kuma dukkanin wanda yake bibiyan al'amuran Hamisu Breaker ya san da cewa Hamisu Breaker ya yi waƙar Nayi Sa'a tare da jaruma Rakiya Musa, a inda waƙar ta tashi sosai, sannan kuma waƙar ta yi suna a Najeriya da Nijar da kuma Libya da sauran ƙasashe, wanda ba wai iya Najeriya ba, har da ƙasashen Turai wannan waƙa ta yi tashi. Inda a ɓangare ɗaya kuma jaruma Momee Gombe suka yi waƙa da jarumi Hamisu Breaker, wato babbar waƙarsa mai suna Jarumar Mata, wanda wannan waƙa ta yi trending sosai, inda idan ba ku manta ba har sai da ta zo ta ɗaya a dukkanin faɗin Najeriya, inda ake jin ta a ƙasashen duniya kamar irin su India da USA da kuma America, UK da France da sauran ƙasashen duniya na Turawa da kuma ɓangaren Asia, inda ta yi tashe sosai a ƙasar Laraba, wato Saudi Arabia da kuma Dubai. Wannan waƙa ta Jarumar Mata sun yi ta ne tare da jaruma Momee Gombe da kuma Hamisu Breaker, yayin da jama'a suke ta cewa wannan fa soyayya ce ta gaskiya wadda jarumi Hamisu Breaker yake nuna wa Momee Gombe a cikin wannan waƙa. To yanzu dai muna nan mun zuba ido mu gashin wa jarumi Hamisu Breaker zai aura, shin zai aure jaruma Rakiya Musa ne ko kuma zai auri Momee Gombe? Tunda dai alhamdulillah ga gida nan dai an kammala wannan ƙerarren gida wanda akalla ya ci miliyoyin kuɗi da yawa. Akalla ba a kasara ba, wannan gida idan bai ci miliyan 100 ba to zai kusa. To mu dai ba abin da zamu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sanya albarka a gani a jikin wannan bidiyo da hoto, gida ne na jarumi Hamisu Breaker wanda ya fara gina shi tun a lokacin lockdown bayan waƙarsa ta Jaruma ta yi tashi, yayin da ya samu.
To kamar yadda kuke